Ya za a yi? Littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin ya za a yi littafi na 11. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a hankali ya mayar da ƙofa ya rufe a bayan ƙyaure. Ya hangi abun hannu irin ma na maza, ya yi saurin kallon tsintsiyar hannunsa domin duk a tunaninsa nasa ne ya faɗi, sai ya gana shi a ɗaure. Da wani irin sauri ya sunkuya ya ɗauka yana dubawa. Shamsu, Shamsu, shine sunan da ya ci gaba da kira. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Wannan abun hannun nashi ne, domin dai tare suka saya suka ɗaura a hannunsu a tare, sai dai kankala ne ta bambanta, shi nashi baƙi ne, na Shamsu kuma brown color. Ya nemi gefen katifa ya zauna yana nana ta kiran sunan Shamsu a zuciyarsa, gaba ɗaya ya birkice ya tara zufa, ƙwayoyin idanuwansa gaba ɗaya sun sauya kala. Shamsu shine ya aikata masa wannan ta'addanci, lallai kamar yadda ya ci alwashin ba zai yi kafara ba sai ya zama ajalinsa. Jiki na kyarma ya tashi ya tsaya, ya fara hargitsa ɗakin, can ya ɗauko wani abu ya saka cikin aljihu ya kama hanya ya fita wanda ban san menene ba. Da yake gari bai jima da wayewa ba, Shamsu na kwance a ɗakinsa yana bacci ya ji ana mahaukacin bugu. Firgita ya yi ya tashi da mayen bacci a idanuwansa ya buɗe ƙofar. Bahago ya shiga ɗakin kamar ma sabon mahaukaci, wuyan Shamsu ya damƙa ya makure shi a bango. Kafin ma ya fara naushin fuskarsa ta ko'ina. Shamsu ya wartsake ya fara taimakon kanshi. Ƙwanji suka fara haɗawa a tsakankaninsu kafin nan daga bisani Bahago ya samu galaba a kanshi. Cikin jarumta ya shaƙe wuyansa tare da nuna shi da bindiga yana cewa, ka biya buƙatarka da Jamila ta hanyar yi mata fyaɗe, ni kuma zan aikar da kai zuwa barzahu. Wannan alƙawari na yi wa kaina sai na zama ajalin duk wanda ya shiga gonata. Shamsu, sai na kashe ka, ba na tsoron hukuncin kisa ya tabbata a kaina, burina na ɗauki fansa. Maganar da yake hawaye na baƙin ciki suna kwaranya a idanuwansa, ya riƙe wuyansa da yake ta kakari, hanci da bakinsa sai zubar da jini suke yi.
Allah sarki, dan Allah ka ƙara.
Bindigar ya saita a daidai gwiwarsa ya sakar masa bullet. Shamsu ya kurma ihu yana kiran a zo a taimake shi. Cikin fitar hayyaci ya ƙara sakar masa wani bullet ɗin a ɗaya gwiwar. Shamsu ya zube a gurin yana makyarkyata, jini ya fara tserewa. Zura bindiga ya a wandonsa ya fita daga ɗakin ƙafarsa gaja-gaja da jini. Akan idanuwan ɗan uwan Shamsu da ya fito daga cikin gida sakamakon jin ihu. Ganin Bahago ɗin ya fito a fusace ya sa da gaggawa ya shiga ɗaki. Nan ya ga ɗan uwan nasa cikin jini kaca-kaca, rai a hannun Allah. Salati ya dinga yi a kiɗime. Ya fito da wayarsa ya kira 'yan sanda kafin nan ya shiga gidan ma hankalinsa a masifan tashi take. Ya san abin da zai biyo baya, al'amarin ma ba zai yi kyau ba, don haka ma yana shiga ɗakinsa ma ya sauya kaya, ya rufe fuskarsa da face mask, ya tattara abin da yake da buƙata cikin gaggawa ya fita daga gida. Kawu Ɗanlami yana ƙoƙarin tashi daga gurin sana'arsa ta siyar da shayi da biredi, jami'an tsaro suka dira a gurin. Sun je can gidan babu kowa domin dai da wuri Kawu Sammani yake fita, a haka ma Ɗan Juma. Dama Ɗanlami ne ma yake sana'a a cikin unguwar, sauran kan ba a cikin unguwar suke sana'ar su ba. Ya dinga neman ƙarin bayani amma fafur suka ƙi sauraron sa, kawai dai suka ɗaura suka sanya masa anko a hannu suka tasa ƙeyarsa zuwa ofis ɗinsu. Unguwar ta cika da mutane ana kace na ce, lokacin shi kuma Shamsu motar asibiti ta zo ta ɗauke shi domin bayar da taimakon gaggawa saboda rayuwarsa. Hankalin kowa ya tashi a gidan, ni kaina da nake cikin mugun yanayi sai da ma na shiga damuwa mai tsanani, na dinga kuka ina tunani lokacin da na ga bindiga a hannunsa, dama sai da na raya faruwar haka a cikin raina. Ga babana da bashi da laifin komai ma an kama shi an ɗaure. Dama Hausawa suna cewa ɗan kuka shi ke jawa iyayensa harbi. Sashin manyan laifuka aka kai Kawu Ɗanlami aka kulle cikin manya-manyan 'yan ta'adda, wato 'yan fashi da makami. Nan ya ƙara tabbatar da cewa lallai lamarin nan babba ne ba ƙarami ba. Kawu Sammani da Ɗanjuma suka dinga shige da fice suna kai kawo a gurin, amma fafur jami'an tsaro sun ƙi sauraron ƙorafinsu. Magana ɗaya suke faɗa cewa ba za su saki Ɗanlami ba sai Bahago ya kawo kanshi domin an kama shi dumu-dumu yana aikata laifin kisan kai. Kawu Ɗanjuma ya tabbatar musu da cewa wadda suke zargi ya kashe ɗin yana nan ma da rai bai mutu ba, yana kwance asibiti ana ba shi taimako. Shugaban 'yan sanda ya zo ya tabbatar musu da cewa abin da suke da buƙata ba zai yiwu ba domin ana tuhumar yaron su ne da laifi babba, saboda haka muddin suna buƙatar ɗan uwansu ya fito wanda ma ake zargi ya kawo kanshi kawai. Jin tabbacin magana daga bakin ASP Ya sa jikinsu ya ɗanyi sanyi, suka nufi gida da wata iriyar fargaba da damuwa a tattare da su. Wannan karo tokar ta yi dauriya, domin tun da al'amarin ya faru take ta nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zahiri, ba wai a cikin zuciyarta ba. Hakan ya ƙara sanya musu dangana da tawakkali. Suka zauna domin tattauna yadda za a warware wannan al'amari mai mugun sarƙaƙiya. An kirawo wayar Bahago ya kai sau 20 ba ta shiga. Gashi yau kwana 4 kenan da faruwar al'amari, amma babu labarinsa. Yayin da Kawu Ɗanlami yake can a ƙarƙame cikin manya-manyan masu laifi yana karɓar gashi. ‘Yan uwansa sun kasa zaune, sun kasa tsaye, sun dakatar da duk wani abun da ya shafi rayuwarsu, musamman dai Kawu Sammani wanda duk ya biya shiga damuwa. Ya dinga tunasar da dukkanin ‘yan uwa da mahukunta cewar ga fa halin da ake ciki. Shine uban yaro da ke zargi, saboda haka shi ya kamata a ce an ɗaure a saki ɗan uwansa ba ɗan uwansa ba. Amma duk cikinsu babu wanda ya saurari kokensu ma, ballantana har a bi abin da yake faɗi. Wanda sashin manyan laifuka yake hannunsa shi ya jaddada masa cewa ranar Litinin mai zuwa za a shiga kotu, saboda haka suna da sauran dama har yanzu kafin lokaci, wato duk inda suka ɓoye mai laifi su fito da shi, idan kuma ba haka ba hukunci zai tabbata akan Ɗanlami. Ɓangaren Shamsu kuwa duk wata azabar duniya ya sha, yanzu shirye-shiryen yanke masa ƙafafuwa ake wanda suka ruɓe suka fara zubar da mugunya. Allah ne ma ya sa ma da kwanansa ma yana a gaba, da ma sai dai labari. Kawu Ɗanjuma ya yi da jikinsa, ya yi da aljihunsa, domin duk wani abu da ya shafi Shamsu shi yake je yake zuwa yake ɗawainiya. Inda Allah ya rufe asiri ma yana da kuɗi a aje, dama kuma can ya fi ‘yan uwansa rufin asiri domin Allah ya buwaye masa. Mr. Lee ya kalle shi sai girgiza kansa cikin yanayin maganarsa na 'yan boko ya ce, Aliyu, ni fa ba yaro ba ne, kuma ka san na girme ka nesa ba kusa ba. Na fahimci kana da damuwa tun da ka zo a hargitse kake. Ina so ka faɗa min abin da ke damunka, zan taimaka maka. Idan har matsalar kuɗi ce, ko nawa kake da buƙata zan baka, domin ni ina alfahari da kai. Sanadiyanka kamfani na ya zama abin kwatance da kwaikwayo a wannan gari. Don haka ma ba zan bari ka shiga cikin wani hali na damuwa. Ina nan ina kallo ba ka ji? Ka faɗa min duk wani damuwarka, in har ina da hanya zan magance maka ita. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke, ido jajir ya fara warware masa abubuwa da suka faru da irin hukunci da ya yanke domin ɗaukar fansa. Da yake babu hasken musulunci a tare da shi, bai nuna alhini ko kuma damuwa ba, ya ce abin da ka aikata shine daidai, saboda haka kada ma ka damu, duk wani abu zai biyo baya zan shige maka gaba ko menene shi. Ina da kuɗi da ban san ma adadin su ba, sannan ina da manyan mutane a garin nan, don haka wannan matsalar ƙarama ce a gurina. Ajiyar zuciya ya sauke yana ɗan jin sassauci a cikin zuciyarsa, amma fa har yanzu baya nadamar mataki da ya ɗauka akan Shamsu. Duk dai bai harbe shi a makasa ba, amma yana da tabbacin cewa ko bai mutu ba yana cikin mawuyacin hali. Shi Mr. Lee ɗan Ghana ne mazaunin Najeriya ya kalla. Aƙalla ba a ƙasar ba, ba za mu iya cewa ga shekarun da ya ɗauka a Najeriya ba. Yana harkokinsa, yana da kuɗi sosai, kuma ma yana tallafawa matasa da kuɗi da aikin yi a kamfaninsa. Abin da ya haɗa shi da Bahago kenan, jininsu ya haɗu sosai, suke taimakon junansu. Mr. Lee shine ya bashi masauki a cikin gidansa ya kuma ci gaba da ɗaukar nauyinsa kafin nan ƙura ta lafa ya fito su ci gaba da harkokinsu. A haka har aka ci kwana 4 suna tattauna al'amarin. Wani abokinsa da suke sana'ar gwangwan ɗin a nan Lagos ɗin ne ya je har gidan Mr. Lee ɗin ma ya shaida masa duk abin da ke faruwa, ya kuma jaddada masa cewa tun wuri ma ya bayyana kansa ga hukuma domin ranar Litinin za a shiga kotu, kuma ma ƙanin mahaifinsa Kawu Ɗanlami shine a hannu. Hankalinsa ya tashi, ya kai mari ya kai mari ya kai goro. An ɗaure kawunsa tsawon wannan lokaci, lallai idan ma shi ɗan halak ne dole ma ya bayyana, dole ma ya kai kansa. Rayuwarsa za ta lalace muddin ya bari wani hukunci ya sauka kan wanda yake ƙaunarsa. Babu shiri ya samu uban gidan nasa da maganar tafiya domin miƙa kansa ga hukuma. Mr. Lee ya buƙaci ya ji ƙarin bayani, duk ya fayyace masa komai. Murmushi ya yi tare da bashi umarnin tafiya, amma ya jaddada masa cewa maganar za ta mutu domin zai yi duk yadda zai yi akan lamarin. Yana dira garin Gombe bai zarce ko ina ba sai headquarter 'yan sanda. Ba tare da ɓata lokaci bai nuna kanshi a matsayin wanda ake nema domin ya ƙara tabbatar musu da cewar al'amarin nan da ya faru da gaske ne. Bindigar ya fito da ita ya ajiye akan tebur ɗin. Ƙatuwar anka aka ɗaura masa hannu aka tasa ƙeyarsa. Halin da ya riski Kawu Ɗanlami a ciki shine musabbabin zubar da hawaye a kumatunsa. Kawunsa cikin gagararru, lalatattu, ɓata gari, ɓarayi, 'yan ta'adda. Tabbas Da ya san wannan tozarcin za a yi masa da bai gudu ba, ya tsaya an kama shi. Hawaye masu tsananin zafi ne suka dinga kwaranya a idanuwansa. Kawu Ɗanlami ya dinga kallonsa yana kiran sunan Allah a cikin zuciyarsa, wato shi yana tausayinsa, shi ma yana tausaya masa, duk dauriya irin tasa sai da hawaye suka zubo masa. Ba na komai ba ne sai ma na tausayin yaro. Babu shakka kowane bawa da kalar tashi ƙaddarar a rayuwa. Kamar yadda Mr. Lee ya yi alkawari, abin da ya faru a ranar, Bahago bai kwana cikin gaggan masu laifi ba. Kasa ya dinga shiga, ya dinga yin cuku-cuku, yana shiga, ya dinga yin cuwa-cuwa, cin hanci da rashawa, abubuwa mutum sai dai in bai mugun laifi ba, amma yana kwana lafiya matuƙar yana da mai uwa a gindin murhu a ƙasar mu. Bahago da kowa ya tabbatar da zargi da ake masa na aikata kisan kai da kuma riƙe bindiga ba tare da lasisi ba, tunda a zahiri bashi da wata shaida ko uniform da aka bashi lasisin amfani da bindiga saboda tsaron jama'a. To wannan kaɗai ya isa a kama shi a ɗaure shi, amma sai gashi Mr. Lee ya shiga ya fanshe shi da kuɗi masu yawa na gaske, wanda ya sa mahukunta suka sauya maganar ganin cewa wanda ake zargi ya harba da bindigar bai mutu ba, yana nan raye. Da asuba wani jami'in tsaro ya sauke shi a ƙofar gidansu. Sun jima suna magana kafin nan ya shiga gida. Daidai lokacin da mahaifansa ke ƙoƙarin fitowa da niyyar shiga masallaci, hanya ya matsa masa yana risinar da kansa. Kawu Sammani da ya tabbatar shine kawai sai ya wuce ba tare da ya amsa gaisuwarsa ba. Jikinsa sanye ya shiga gida, kai tsaye ɗakin Tokar ya nufa, ya tura ƙofa a hankali ya yi sallama. Firgita Tokar ta yi, ta tashi zaune tana laluba tare da faɗin, "Bahago, Bahago ne? Ko dai mafarki nake? Bahago kai ne? Bahago kai ne? Kai magana, kai ne?" Maganar ta ce ta tashe ni. Na lallaɓa da ƙyar na tashi zaune. Lokacin ya shigo ɗakin sosai yana haska gurin da nake kwance da wayarsa. Ido muka haɗa sai na yunƙurin kawar da kaina, gabana na faɗuwa. Na yi mamakin ganinsa lafiya lau, saboda duk a tunaninmu yana can cikin mawuyacin hali sakamakon abun da ya aikata. Tokar ta fashe da kuka tana tattaɓa jikinsa tare da faɗin, "Bahago ne? Ba su yi maka komai ba? Baban kuma ɗan Lami duk ya biya bamu labarin komai, sun ɗaɗɗaure ka, har babanka yana faɗin gwara ma su kashe kama da rayuwarka a duniya." Tana magana tana kuka da share majina. Sai rattaba jikinsa take tana ta tattaɓa ko'ina. Ya riƙe hannuwanta da cewa, "Tokar, da na san abin da zai faru kenan da na tsaya sun kama ni. Na ji ciwon abin da suka yi wa kawu Ɗanlami. Mutumin yana shiga tsanani saboda ni, me yasa ni ba zan yi masa halacci ba?" Cikin wata iriyar murya ya kai ƙarshen magana yana nuna damuwa da irin hukuncin da aka ma kawun nashi. Ta ce, "Wai da gaske har da bindiga ce da kai? Kuma ka yi ƙoƙarin kashe abokinka Shamsu? A ina ka samu bindiga?" Duk a jere ta yi masa wannan tambayar. Ya kalli gefen da nake zaune ya girgiza kai tare da cewa, "Na ji takaici da aka tabbatar mini da cewa Shamsu yana raye bai mutu ba. Na so na aika da shi garin da ba a dawowa, amma duk da haka ban sare ba. Ina nan akan bakana, yadda ya rasa kafafuwansa to haka zai rasa hannuwansa, sai na wulaƙanta rayuwar shi." Ta ce, "Ka daina irin wannan furucin Ali, ka sanya wa zuciyarka salama. Wai shin kana da tabbacin shi ne ya yi wa Jamila fyaɗe da har za ka ɗauki wannan hukunci a kan shi?" A cunkushe ce, "Ina da tabbas Tokar. Shamsu ya nuna sha'awar Jamila ba tun yau ba. Ya yi ƙoƙarin shige masa gaba ya samu aurenta, na ƙi aminta saboda sanin wane ne shi. Da ya tabbatar da cewa ni zan aure ta shine ya shirya aikata haka." Da ƙyar na buɗe bakina na yi magana a hargitse don har yanzu magana ta ma ba ta fita sosai, na ce, "Ƙarya yake Tokar, duk abin da zai faɗa miki ƙarya ne, ni kaɗai na san waye shi, kuma shi ne ya keta mini rigar mutunci, saboda haka ni ba zan aure shi ba. Idan kun matsanta mini sai na kashe shi." Kawu Sammani da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin ya ce, "Ni ma ba zan amince da ki aure ɗan ta'adda ba." Ɗakin ya shiru sai sautin kukana da yake ta tashi a lokacin. Ya kalle shi fuska matuƙe ce, "Dama tun jiya ma nake jin maganganu a gari cewa ubangidanka ɗan Ghana ya zo ya fanshe ka da manyan kuɗi. Ban tabbatar da gaskiyar al'amarin ba sai yanzu da na ganka. To ka sa a ranka cewa ka fita daga zuri'ar Malam Zangina. Wancan Bayahudin mutumin da ya zuba maƙudan kuɗi aka sayar da ran mutum shine ubanka. Ni Sammani na bar wa duniya kai, na yafe ka daga cikin ‘ya'yana." Tokar ta gigice jin kausassan kalaman da ke fita daga bakin mahaifinsa. "Wallahi Sammani, ka fita daga idona na rufe. Akan yaron nan zan iya ɗaga maka nono. Wai shin waye ya faɗa maka cewa da ƙarfi Da kyara da cin mutunci ake tausasa zuciyar wanda ma ya kangare. To bari ka ji, duk wannan abin da kake yi ba zai sanya yaron nan barin abin da yake aikatawa ba, har sai ka tausasa kalamanka a kan shi, ka yi masa addu'a, ka jawo shi jikinka, ka nuna masa kuskuren abin da yake aikatawa. Bakinka kaɗai ya ishi yaron nan ya aikata abin da ya fi haka. To wallahi ka kiyaye ni, idan ba haka ba ranka zai yi mummunan ɓacin. Ta kai ƙarshen magana tana numfarfashi na ɓacin rai. Kawu Sammani ya sunkuyar da kansa bai ƙara cewa komai ba. Babana da ya shiga ɗakin ya riski abin da yake faruwa ya ce, ni na haifi Jamila, kuma ni nake da ikon zaɓa mata miji kamar yadda shari'a ta bani dama a matsayinta na budurwa, ni kuma a matsayina na mahaifinta. Saboda haka na ba wa Aliyu Jamila kuma zan shige masa gaba akan komai. Ali ko da ya fi haka lalacewa zan ba shi auren ‘yata. Shiriya ta Allah ce, akwai ire-irensa da yawa waɗanda suka ma fi gagara, suka ma fi shi ma yin abubuwa, suna kuma nan sun shiryu sun ba da mamaki. To mu ma muna addu'a ba mu fitar da rai ba, muna sa ran cewar Allah zai shirya mana shi. Kawu Sammani jikinsa ya mutu murus, ya gaza furta komai. Tokar kuwa albarka kawai ta sanya wa babana, yayin da kawu Ɗanjuma yake ƙara jaddada magana cewa rufin asirinmu ne ga baki ɗaya in aka ɗaura auren. Sanin halin zafin ran babana ya sanya na kwanta na yi lamo, hawaye masu raɗaɗi suna kwaranya a kumatuna. Gabana yana ta faɗuwa, na rasa maya zan yi rayuwata, wace irin rayuwa zan yi, wace irin rayuwa zan fuskanta. Misalin ƙarfe 10:30 na safe Anti Hamida ta zo gidan. Ina daga kwance muka gaisa, ta kalle ni tare da cewa yau dai kan ya kamata a goge miki jiki Jamila, sai ki ji daɗi ko? Tokar ta ce eh, dama jira nake ma ki zo, akwai ruwan magani da Malam Iliya ya kawo ya ce a shafa mata a jikinta. Kwana biyu ma da suka wuce ma iya mice take mata, to yau kan ta tafi makaranta sai ki fanshe ta. Kawu Sammani jikinsa ya mutu murus, ya gaza furta komai. Tokar kuwa albarka kawai ta sanya wa babana, yayin da kawu Ɗanjuma yake ƙara jaddada magana cewa rufin asirinmu ne gaba ɗaya. Sanin halin zafin ran babana ya sanya na kwanta lamo, hawaye masu raɗaɗi suna kwaranya a kumatuna. Gaba ɗaya na rasa ma ya zan yi da rayuwata. Misalin 10:30 na safe Anti Hamida ta zo gidan. Ina daga kwance muka gaisa, ta kalle ni tare da cewa yau dai kan ya kamata a goge miki jiki Jamila, sai ki ji daɗi ko? Tokar ta ce eh, dama jira nake ki zo, akwai ruwan magani ma da Malam Iliya ya kawo ya ce a shafa mata jikinta. To kwana biyu ma da suka wuce ma iya mice take mata, to yau kan ta tafi makaranta sai ki fanshe ta. Ta ce to shikenan, ina maganin yake? Bago ya leko ɗakin, hankalinsa gaba ɗaya yana gurin da nake. Ya ɗan jima ma yana kallo na kafin nan ya juya kan Anti Hamida da faɗin ina kwana. Gaba ɗaya mamakin mu muka yi. Ni dai kan tunda nake da shi ban taɓa ganin ranar da ya gaishe ta ba. Shiru ta yi masa bata amsa ba. Tokar ta ce Hamida kina ji fa yana gaishe ki amma kin yi shiru. Ta ce Tokar don Allah ki bar maganan nan, ki ɗauko mini magani na shafa mata. Ta ja tsaki tare da cewa duk kun bi kun ɗora wa yaro karan tsana, to kada Allah ya sa ma ki amsa gaisuwar tasa. Shiru Anti Hamida ta yi bata tanka mata ba. Ta kalle shi tare da umarnin ɗauko jarkar magani da ke ƙarƙashin gadon ƙarfenta. Ya ɗauko yana dubawa da faɗin me za a yi da shi. Ta sanar da shi, sai ya kalli Anti Hamida da cewa haramun ne ganin tsiraicin mutum. Ba kya da hurumi, saboda haka ki huta kawai, ni zan shafa wa matata magani. Tokar ta saki fuskarta tana murmushi. San bata hangi rashin dacewar hakan ba, murmushi ma take. Anti Hamida ta ce mara kunyar banza kawai, ai kai dan addu'a ce kawai maganinka. Da zaka ce ba hurumi na ba ne, ai kai ne ma ba huruminka ba. Ai ba bata zama matarka ba tukunna, idan ma ka kalli tsiraicinta yanzu ka keta dokar Ubangiji. Tokar ta ce to ai shi zai aure ta, wani banza ma ya shiga ma hurumin ballantana ma shi. Anti Hamida ta girgiza kai kawai tana mamakin maganar, wato ita tokar hakan ma daidai ne a gurinta, ba ta iya bambance daidai da ba daidai ba. Yana riƙe da jarkar magani yana ta kallo na, na tattaro yawun bakina na tofa masa a fuska ina kuka na ce na tsane ka, duk abin da za ka yi mini a yanzu a banza, kuma ka rubuta ka ajiye, idan aka yi mana aure ni zan zama ajalinka. Murmushi yayi yana kallo na ya ce na yadda ki kashe ni. Kin ga duk zunubin da na kwasa ya koma kanki. To ka ta ce a Jamila ki iya bakinki fa. Ki san irin maganar da zaki dinga furtawa, aikin banza kawai. Ke yanzu aurenki ma da shi ma ba rufin asirinki ba ne? Na ce ba na son sa. Ko dole ne? Wallahi da na aure shi gwara na mutu ma babu aure. Ba ni da ma wanda na tsana sama ma da shi a wannan duniyar tamu. Ɗakin ya yi shiru na minti kaman biyu ya ce, Ni ma ba wai ina son ki ba ne, kawai ina tausaya miki ne. Bayan haka zan aure ki ko ba kya so, domin na faranta wa babana Ɗanlami wanda ya wuce komai a wurina. Amma na yarda idan mun yi aure ki kashe ni ko ki zaɓi irin rayuwar da za mu yi. Shiru nai ina sharɓar kuka. Anti Hamida da jikinta ya sanyi ta kalle shi, ya ɗan bata tausayi kaɗan, ta ce, "Yanzu dai ba lokacin kace na ce ba ne, lafiyar ta muke buƙata, saboda haka ka fita ka bamu guri, kada ma ka dagula mana lissafi." Jarkar maganin ya mika mata, ya kama hanya ya fita, jikinsa duk a saɓule. Kowa ya tsane shi, har mahaifiyarsa da ba ta fushi da shi, wannan karon fushi take da shi mai tsanani. Dole ne ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya nemi afuwarsu ko zai samu sassauci a cikin zuciyarsa. Amma a yanzu a yadda yake ji a zuciyarsa ba zai iya misalta yadda yake jin zafi da raɗaɗi ba.